Wani abu mai kama da almara ya faru a jiya Juma'a, inda wata mata ake zarginta da kashe wani matashi wanda ake zargin abokin sana'arta ne. Abin ya ɗaga hankalin al'umma da dama bayan ganin labaran a kafafen sada zumunta, musamman ma kafar sada zumunta ta Facebook, inda ake ganin cewa matar da bakinta tana amsa cewa ita ta kashe matashin bisa wani dalili wanda ta kira da cewa bayan ya hana ta kashe kanta, sannan kuma daga bisani ita ta kashe shi. Jama'a da dama za su so su ji labarin ya aka yi dambarwar, kuma ta ina aka hau kuma ta ina aka sauka akan wannan lamari da yake yawo, kuma ya zama abin al'ajabi, abin kuma tashin hankali ga iyayen wanda aka kashe da kuma iyayen wacce ta yi kisar. Jama'a da dama sun dasa ayar tambaya akan al'amarin, inda suka ringa tambaya me haɗinta da matashin da har ya shiga gidanta zai kwanta akan kujerarta, wanda mutane suke ganin cewa akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan al'amari. Hafsat Cucu dai ita ce wacce ake zargi da kisan matashi Nafi'u Gwarando, wanda ɗan asalin jihar Gombe ne, wanda tana zaune a gidan mijinta mai suna Alhaji Ɗayyabu, wanda a dalilin haka suka buɗe shago ita da Nafi'u domin gudanar da kasuwanci, wanda cikin ikon Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ɗaga darajar kasuwancin nasu. Darajar kasuwancin nasu ya ɗagu ne bayan da shi mijin ita Hafsat Cucu ɗin ya ƙara musu jari tare da tabbatar da cewa sun samu nasara a cikin kasuwancin nasu. Lokuta zuwa lokuta Hafsa da ita da Nafi'u sukan tafi umara, sannan ko da unguwa za ta fita takan fita ne tare da Nafi'u, wanda tun suna tsohon gidansu kafin su koma babban gidan da mijinta ya gina, ta ba da tabbacin cewa lallai fa tare da Nafi'u za a koma, inda mijin nata bai mata musu akan wannan lamari ba. Jama'a da dama sun dasa ayar tambaya tare da nemo labari ko kuma sahihin me tsakanin Hafsa tare kuma me tsakanin Hafsa da Nafi'u Gwarando, wanda ya kasance shine mamaci. Yayin da 'yan sanda suke tambayar Hafsa Cucu cewa suke tambayar ta ba'asin ya aka yi aka kisan. Hafsa Cucu ta ce ta zo za ta kashe kanta ne, shi mamacin wato Nafi'u ya hana ta, inda ya hana ta tare da riƙe ta. Bayan kuma ta je ta wanke fuskarta ta dawo, sai ta gan shi a falo ya kwanta, kuma dama ba shi da lafiya. Sai ta ga wuƙar a gefensa, ta ɗauka ta caka mai a ƙahon zuciya tare da wasu sassan jikinsa, inda Hafsa take ba da wannan ba'asi cikin kuka tare da tausayawa. Wasu suna zaton cewa Hafsa ba ta cikin hayyacinta, sai dai wasu kuma tuni sun aje ayar tambaya tare da laliban me alaƙar Hafsa tare da shi mamaci wato Nafi'u. Wasu suna ganin cewa idan fa an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu, ya kamata a tsananta bincike domin tabbatar da abin da ake zargi. Yanzu dai haka Hajiya Hafsa Cucu tana hannun hukumar 'yan sanda, inda ake ci gaba da bincike domin tabbatar da inda gizo yake saƙar akan wannan lamari. Wannan lamari dai tuni ya ba wa mutane tsoro tare da ciwa mutane tuwo a ƙwarya, inda jama'a da dama suke dasa ayar tambaya akan lamarin. Sai dai wasu wanda suka je suka yi binciken ƙwaƙwafi sun tabbatar da cewa fa da Nafi'u da Hafsa Cucu tsofaffin masoya ne tun kafin aurenta da Alhaji Ɗayyabu. Tun kafin aurenta da Alhaji Ɗayyabu sun kasance masoya ne, inda bayan aurenta da Alhaji Ɗayyabu kuma suka ƙulla kasuwanci tare da Nafi'u, inda Hajiya Hafsat ta haɗa shi da mai gidanta suka zama kamar 'yan uwa, wanda hakan ya ja sanadiyar da har suka kama shago a unguwar Zoo Road kan titin Zoo Road domin ci gaba da kasuwanci. Shi Nafi'un ya zuba lace da sauran kayayyaki na mata dai da ake siyarwa, wanda hakan Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ɗaga darajar kasuwancin nasu, wanda har ta kai su ga suna zuwa umara tare da yin oda daga ƙasashen waje. Sai dai wasu suna ganin cewa wannan tsohuwar soyayyar ce ta sa har suka buɗe shago domin su ci gaba da mu'amalantar juna, inda jama'a da dama ma suke zargin cewa ɗan da ita Hajiya Hafsat ta haifa tare da shi Alhaji Ɗayyabu ba fa ɗan gidan Alhaji Ɗayyabu ba ne, duba da yadda yaron ya yi kama da Nafi'u. Sai dai wasu suna ganin cewa ita Hajiya Hafsa wato ta yi dabara ta aje mazaje biyu a gida ɗaya. Wasu suna ganin cewa bijiro da maganar auren da Nafi'u ya yi ya gaya mata shi ya ja mata ta kashe shi. Yanzu dai haka ana ci gaba da zargin Hajiya Hafsa tare da mai gidanta da wani dattijo, inda ake ci gaba da tuhuma domin tabbatar da sahihin da kuma gaskiyar al'amarin. Wasu suna ganin cewa Hajiya Hafsa Tuni fa ta rikice ne take faɗan wancan maganganu, wasu kuma suna ganin cewa lallai asirinta ne ya tonu, domin kuwa Nafi'u ya bujiro da magana zai yi aure ne, shi yasa har ta caka mai wuƙa kuma ta kashe shi har lahira. Wasu suna ganin cewa wannan kishin ne ya tasiri a zuciyarsa, a zuciyar Hajiya Hafsa, wanda take ganin cewa ya kamata a ce ta kashe shi. Don haka waccan magana da take cewa ta za ta kashe kanta ne Nafi'u ya hana ta, wasu suna ganin cewa fa labarin ƙanzon kurege ne, ba gaskiya ba ne. Domin kuwa bayan da za a yi Nafi'u ya hana ta kashe kanta, in dai har za ta kashe kanta ba tare da ya sani ba za ta kashe kanta. Kawai dai ta yi amfani da ba ta da rashin lafiyar da shi mamaci Nafi'un yake ciki, sannan kuma ta kashe shi. Sai dai wasu kuma sun ƙara ɗaga ayar tambaya, suna ganin cewa Hajiya Hafsat ta aje dadiro ne a gidanta, kuma ga mijinta, inda take cin amanar mijinta. Ya ce kuma idan haka ne ya tabbata, to dan ta kashe shi fa wasu suna ganin babu laifi, duba da yadda shi ma ya ci amanar aure kuma ya ci amanar wanda ya yarda da shi. Saboda haka wasu suna ganin wannan matsala ce ta kai da kai tsakanin shi Nafi'u mamaci, wato Nafi'u Gwarando ɗan asalin jihar Gombe, tare da ita Hajiya Hafsa, wanda a yanzu haka tana hannun hukumar 'yan sanda. Hukumar 'yan sandan jihar Kano dai tana ci gaba da gudanar da bincike, inda tuni iyayen Nafi'u suka garzayo zuwa Kano domin tabbatar da abin da suka ji labari kuma suke gani a kafafen sada zumunta na mutuwar ɗansu. Don haka tuni suka ba da tabbacin cewa lallai Nafi'u ya taɓa gaya musu cewa yana da mai gida a Kano, kuma har ya haɗa su suka sada zumunci. Don haka suna ganin cewa lokaci ya da ya kamata a ce an bi musu haƙƙinsu matuƙar da gaske ne. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa su iyayen nasa ba su tabbatar da wajen da ɗansu yake ba, saboda haka mutane da dama sun ɗaga ayar tambaya akan ɗan nasu, wato Nafi'u mamaci, inda suka ce lallai shi ma ya ci amanar aure. Al'umma da dama dai suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan wannan lamari.